Zuhud, mai yin zuhudu za a ce masa zahid. Zahid. Az-zuhudu din daban, az-zahid mai zuhudu kenan. To alwara shi ko mai yin sa me za a ce? Mai yin sa za a ce masa alwari'u. Wato ra'u din suka mata kasra ya zama mai yin wara'u kenan. Idan kai mata fataha ya zama su kanshi wara'un da kansa kenan. Wannan shine bambancin su ta fuskar furtawa a baka. Tambayar ka ta shafi karatu kai da na ce ka tsaya ko kuwa? Ta shafi karatu?
Ta shiga.
Bismillah.
A kan ƙwallon kamar misalin cin gajiya da mage haka da shan daɗi da ɗan acaɓa, za a iya ɗaukar sa a cikin shuba ko kuwa ya
Ba ta shiga karatu ba, dabara ce kawai za ka yi. Amma wallahi ba ta shiga ciki.
Ta shafi karatu.
A wata to faɗin ji.
Wancan da aka yi maganar ƙa'idar nan ta mutlaq da kuma a ce am. To ana ɗaukar ta mutlaq kuma an ce haka kawai mutlaq.
Wannan ma ba ta shafi karatu ba. Dan duk abin da ba shi ne matashiyar magana ba a cikin jawabi ya zo bai shafi karatu ba. Bai shafi karatu ba. Lokacin da nake ƙoƙarin cewa me ke haifar da shubuha din, al-ishtiba me yake haifar da shi, ko dai mutum bai san nassi ba, ko ya san nassi lakin khafiyat alaihi dalalatuhu, ko nassi ne am yana jin tsoron a samu khas, ko nassi ne mutlaq a samu muqayyad, ko nassi ne yana jin tsoron a samu nasikh ɗinsa, wannan ya zama mansukh. Wannan shine abin da na kawo. Kaga lokaci, kaga yanzu idan na gama sai kace zaka yi tambaya akan nasikh wal mansukh, kaga bata shafi karatu ba. Matashiyar maganar mu wara'u da kuma kaucewa shubha. Wannan ita ce matashiyar magana. Kaga wanda ya magana ya ce a bambance masa ma'anan, an ce az-zuhud, shi mai zuhudin sunansa zahid, to alwara shi mai yin wara'un me za a ce? Shine sai alware, fulanun wari'un. An gane ko? To kaga wannan magana ta shafi karatu kai tsaye. Haka duk waɗanda suke hannuna nan gurin ba guda ɗaya da ta shafi karatu. Ko ku yi wanda ta shafi karatu ko mai fatiha mata shi kenan. Na'am.
Malam, nan gudu da malam albirru ma ma'ana ilayhi nafs kuma ilayhi kuma malam da qalb da nafs malam.
Duk abu ɗaya ne. Duk abu ɗaya ne. Duk abu ɗaya ne, amma manzo Allah ya maimaita guda biyu dan taukidi, dan ƙarfafa ma'ana. Eh, na'am. Alaikum salam.
Tambaya shi ne akan ƴar uwar mutum kawai su shayarwa. Idan kuma ba faɗa masu ba sai bayan yin suka aihu.
Duk da haka ta zama matarsa, mutum yar uwarsa ce ta shayarwa bai sani ba, sai je aure ta, har kuma suka haihu, daga ba sai aka ba shi labari. Ana ba shi labari shikenan daga wannan lokacin ya sani aure ya mutu. Amma ƴaƴan nan ba ƴaƴan shegu ba ne ba, ƴaƴa ne na halal, za su gaje shi, shine mahaifinsu. Na'am.
Akan ƙwallon mutum ne wanda dai ka tsinci abin sa, ya ka tsinci abin sa, ka zo sai ka bashi, ya ɗauki na bai baka ba, ka ɗauka cewa
Wannan baya cikin abin da muka sai dai ko mu ce to zai shiga cikin wara'u ko ba zai shiga ba. Ka tsinci dukiyar wani bawan Allah, sai ka je ka kai masa kayansa ka ce gashi, ka je na cigiya, shi kuma sai ɗauko wani abu ya baka. Aslan in kai ba kai ka tambaya ba, har kawai ya ga dama ya ɗauko ya baka, ruwansa ne. Kawai abin da ya kamata ka lura shine inda ba zai ba, inda bai baka komai ba za ka ji haushi. Za ka ji haushi in bai baka komai ba. To me hujja ka na jin haushi? Tun da dama an ce idan ka ɗauka ka bai mutum kayansa ka yi cigiya, ba a ce ka riƙe ba. Baka da hujja da ka ji haushi.
Wasu ma na ce za ka ji suna yi kamar in sun ci wayar mutum nawa za a ba shi an ba ka
To wannan ba daidai ba ne ba. Ka tsinci kayan mutum, ka tsinci kamar handset ɗinsa, a bugo waya a riƙa cewa wai nawa za a biya ni, wannan haramun ne. Dan me zai ce a bashi wani abu? Ga ka'ida manzo Allah ya ce in ka tsinta kai ka je ka yi cigiya ma ka nemi mai shi. Haka manzo Allah ya nuna. To dan me zaka riƙe kuma mai shi ya ce gani kuma ka ce ba zan bayar ba sai ka biya ni kaza? Ma'ana in nace to ba zan biyar ba, ya riƙe kenan kuma. To wa bashi wannan haƙƙi? Wannan duk abin da yake nuna wa lalacewar al'umma da jahilci. Da kuma shine ta hasabuna hayyinan wa huwa inda Allah, daidai da abin da ayar ta nuna kenan. Allah ya tsare mu. Na'am.
Wani gidan mai ina da mai.
Eh.
Idan ka je gidan man ka ba su da wasu wannan sai ka ɗauka ka ba su da kuɗin ma.
Haramun ne. Duk gidan mai da suke sayar da mai, su masu sayar da mai ba za su baka ba har sai ka ba su wani abu, haramun ne. Su sani duk kuɗin da suka karɓa haramun suka ci. Akalu amwalin nas bil batil ne.
Sai ya shafe ka. Sai da ka bayar.
Bai halatta ka ba su ba kai ma kanka, dan daure a ƙarya gindi ne.
Idan ba ka ba su ba za su ba.
A to mutane sai musu tawaye mana su duka. Sun isa?
Za a iya yi.
Har kawai masu ba da mai su huɗu ko su biyar sai su gagare mu 100 ko 200.
200 ko 300 shikenan. Wannan ƙyale barna da muke ba ma'aikata shi yasa take zama sunna tabbatacciya a cikin jama'a. Amma me hujjar mai auna mai a gidan mai ya ce wai ba zai sayar maka ba sai ka bashi wani abu, ko ba zan baka full tank ba sai ka biya? Da wace hujja? Mu muke kyalewa, mu muke kyalewa, shi yasa barna take yaɗuwa a tsakaninmu. Amma kowa ya fito ya nuna wannan munkari ne yayin inkarin sa, ka tara masa jama'a a yi hayaniya ta minti 10 ba a ba da man minti 20, kai baka yadda ba wannan haramun ne. Za a samu wanda za su goyi bayan ka. Idan aka yi uku huɗu, idan wani ya zo na gaba za a ga ya dora masa ya wuce, kar in gaba da masifaffa irin wancan. Da haka da haka shikenan. Na'am.
Kawai abubuwan da Allah na rubuta takardar na tsawon tsawon rubutun da ya sa ba karanta ta ba.
Ba tsawon rubutun ba ne ba, inda a nan gurin to faɗe faɗi da bakin kai
Ta shafi shubha ɗin. Abubuwan akwai wani bawan Allah ne da ya nemi auren wata yarinya. To mahaifin da ya ce ba zai ba shi ba sai ta yi karatu.
wannan ba shubha bace, an karanta ta ga ta nan gurin, ba wani shubha in dai wannan ce.
Ba ita bace da malam. Ba ita bace.
To faɗin, to faɗin.
Ba ita bace. To sai ya je aure wata yarinya daban.
To.
Bayan ya aure wata yarinya daban sai wancan mahaifin yarinya ya dama. Ya ce bai kamata sai ta karatu ba kawai mata auren nan. To da shi wancan ya ji cewa za a aure da wannan sai ya zo yake ta abin nan a gida gunguni kaza kaza sai yake ta ba aure a tsakanin matarsa. Ba aure ba har ta gida dama ta kuma ta mutu saki ɗaya. Ba aure har kawai ba dalili. To da uban wannan yarinya ya ji wannan maganar cewa zai matarsa ba dalili sai shi to ya fasa bashi. Sai ya dawo kuma ba ya ce ayi kaza kaza akwai aure. To sai yan yarinya suka shiga cikin shuba sai da tsara gidan su yanzu a nan kawai ba.
Ba sai ka faɗi unguwar ba wala irin wannan.
Abin ya faru ne tabbata.
Ai ba ta ne bai faru ba, ai sai ce ba sai ka faɗi unguwar ba. Ma'ana yana neman yarinya da aure sai mahaifinta ce sai ta yi karatu. Daga baya sai je auri wata. Bayan ya auri wata sai kuma mahaifin ya yi nadama cewa an fasa karatun ya zo a yi auren. Shi kuma da ya ji an ce masa ya zo ya aure ta dama wancan ta farkon kila dama ita ya fi so. Sai ya zo yake wa ta gida sababi yana son da ya kore ta dai haka. Har yake ce mata shi ba aure a tsakaninsu, ba aure a tsakaninsu, ta tashi ta fita. To ai tambaye shi za a yi, me kake nufi da ba aure a ciki? Tambaye shi kawai za a yi, faɗa mana me kake nufi da ba aure, ka sake ta? Idan ya ce na sake ta shikenan. In ya ce ya sake ta shikenan. Allah zai masanya mata da wanda ya fi shi alkhairi. Don wannan ya nuna cewa dama ya karɓe ta ne alal larurati, ba san ta yake ba. Domin in yana son ta tun farko babu yanda za a yi yanzu dan waccan ta dawo kuma ya ce zai koma. Zai ce mata ai na riga na yi aure. Domin yanzu idan ta tsaya kila shi ba zai iya haɗa guda biyu ba. Kuma shi ya fi son wacce. Eh? Ya yi kaji shi ne maganar. So yake ya kore ta kawai ya auri waccan.
Malam ita ne malam dawo wadda yi da suka ce wannan ba su ba shi ba. Wani yake ta shi ba haka yake nufi ba.
Ma'ana da waɗancan suka ji labarin cewa ai ya kore ta gida sai suka ce a to mu ko ba za mu bashi ba. Kaga ya jawo wa kansa. Shi yanzu da ya dawo ya ce ba saki yake nufi ba. Maganar ba aure a tsakani ai ba ta ɗaukan wata ma'ana sai ya saki. In da yayi ɗaya yanzu ya zama na biyu kenan. Yayi na biyu kenan. To sai maganar komai in tana cikin idda yana da dama ya komar da ita. Amma ka'idar komai shine ba shi halatta ka mayar da mace sai in kana da niyyar zaka ci gaba da zama da ita. Dan wannan shine sharadi. Fala junaha alaihi ma an yatraja'a in zanna, in akwai zato mai rinjaye ita ta yadda a koma dan za ta zauna, shi ma ya yadda ya da ta dan za a zauna. Amma idan babu wannan to ko ya ce yayi kome kome bai yi ba kenan. Da haka ayi ƙoƙarin a bincike wannan tattare da shi, amma ya tabbatar cewa yayi saki na biyu kenan, yan sauran na uku a gaban sa, sauran ɗaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kafin bayan da ya wuce, a yi tambaya, a wasu malamai sun ce wai idan mutum ya je makabarta, idan bai yi addu'a ma wai a kuskuren da ake karanta ta hafi da yasin kawai za kawai.
Ba gaskiya ba ne. Ba a karanta wata sura a cikin makabarta. Waɗannan addu'o'i kawai ake karanta a roƙa musu gafara. In baka iya su baka ce ya Allah ya muku gafara, ya Allah ya muku gafara, ba shikenan ba. Duk wanda ke kwance a wannan waje Allah ji kansa, Allah masa gafara, shikenan. Wace sai ka karanta suratul Kahfi? Minti nawa zaka kana karatu suratul Kahfi ko da suratul Yasin a makabarta? Na'am.
Malam, tambaya muke a kan ya halatta ce.
Me?
Ko ya halatta a tambaya da gwamnati ta ne malam. Aka zo da shi an rubuta
Ba wani wuri mai nisa, wannan magana mun riga mun gama da ita tun shekara 2 ko 3 da suka wuce.
Ai malam ga kwalo.
Ka nemi ƙasar wajen masu ƙasar, nemi su zaka ji.
Tafsirin gadan.
Ka tambaye shi ana tashi ka ce musu ƙasar din da ni Ja'far ne magana a ci doki ko ba za ci ba. Eh?
To wannan duk ba ta da alaƙa da abin da makaranta yau.
Yawa ta wasu kuma tambayar daga Taraba sai ma ta kuma tambaye ka.
In daga Taraba ne, ka ce su tambaye Malam Ibrahim Jalo, duk fatawar da yayi ita ce tawa. Ba sai sun zo Kano ba. Mun gama da wannan. Akwai wata tambaya wanda take da alaƙa da abin da muka yi? Daga kai shi kenan, faɗi.
Mai dokin da ya saya ajiye a gida kuma kawai ya hawa ne.
Eh?
Mai dokin da ya saya an ce ba a so a ajiye doki in za a ci sai za a yi yaƙi.
Eh, haka ne.
Ba a so a je a ciyar da shi da ajiye shi gidan alfahari. An so sai za a yi yaƙi.
Kwarai, duk wanda ya ajiye shi dan fariya, dan kafafa, haramun ne. Amma daga mun yi wannan mun faɗa. To a hawan sallar jihadi ne. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.